DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna da dukkan ɓangarori domin tattaunawa akan wato neman bakin zaren da za a inganta al'amura a ƙasar mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan gabatar. To a da fatan za a gafarce mu bisa ga wato ɓata lokaci ko kuma ɗan tsawaita lokaci da aka yi na wato fara shirin akan kari kamar yadda aka saba. To a yau ba tare da dogon a bayani ba, za mu yi duba ne akan irin wato jam'iyyar da ya kamata, kowace jam'iyya ya kamata a zaɓa a wannan shekara ta 2023, wanda kuma a bisa wannan ƙuduri mukan gayyato mutane ko baƙi daban-daban domin tofa albarkacin bakinsu tare da fidda wato hanyoyi da salo da ƙwarewa da kuma cancantar da suke ganin 'yan takara kaza ko ɗan takara kaza ya fi cancanta, yayin da wasu ma kan ce shinkafa da wake ya kamata a yi a wannan zaɓe na 2023. To amma a yau dai domin duba wannan maudu'i na wa ya kamata, kowace jam'iyya ce ta cancanta 'yan Najeriya ko ta samu ƙuri'un 'yan Najeriya da za ta haye kan wannan kujera lamba ɗaya, mun gayyato Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne daga jihar Gombe, wanda kuma ya saba shigowa cikin wannan gida domin tattaunawa a zaurukanmu daban-daban. Honorable Aminu Mako, barka da shigowa.
Barka da yaji Umar.
To masha Allah. To ban sani ba ko za mu fara da jihar Gombe inda ka fito, ko da yake za a ce kai jigo ne dai a ƙasa ɗin baki ɗaya ba, amma mu fara da jihar Gombe, wanda a daidai wannan lokaci da ake ganin a Sardaunan Gombe, wanda tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, ya sauya sheƙa zuwa PDP zuwa APC, kuma har an yi gagarumin biki wajen tarasa, har tashi kansa shugaban majalisa a shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ziyarci jihar Gombe wajen gangamin karɓan shi wannan Jamilu Isiyaka gwamna da mutanensa. Za a iya cewa kai ta ɓangaren ka karaya da wannan yanayi da aka samu, ko dai kana jin har yanzu PDP na nan akan karfinta a jihar Gombe?
To ai babu abin da zai karayar da ni, domin mutum ya fita daga jam'iyya ba yau ne aka fara ba. Kuma fitan shi muna fatan alkhairi ne ga jam'iyyar tamu. A to, a koda yaushe daman kullum ita rayuwa kakkace kai dole sai an bi ka, kai ma ka bi kafin a bi ka.
Amma ba yiwuwa kai baka zama ba ka ce kuma a bi ka. So hakan fitan nashin ya zama mana alkhairi. Yanzu mun san inda muka tsaya, mun san matsaya, mun san inda za mu tashi. Amma da a ce yana ciki, to da zai iya kawo mana baraka sosai, saboda fitan zaman shi a ciki, shi bai nuna alƙiblan da yake ba, shi kuma bai abin nan ba, kaga zai mana zagon ƙasa.
Watakila kar a yi kar a yi zagon ƙasa.
Amma yanzu ya fita, mu ne za mu ɗauki abin nan ɗin da ya dace mu kuma mu yi akai.
To amma batun matsaloli da ake ganin nan da can suna ta faruwa a cikin jam'iyyar PDP, wasu ma na cewa shi ɗan takararku Alhaji Jibrin Ɗan Barde ba mutum ne mai haƙuri ba, zafinsa ya yi yawa da sauransu, ana ta wato yawo da irin waɗannan maganganu. Ta ina kake ganin cewa shi Jibrin Ɗan Barde shine ɗan takarar da ya cancanta ya samu ƙuri'un al'ummar jihar Gombe?
To ai ita siyasa kowa da irin nashi rayuwan, kuma halitta ne na Allah, kowa na wa mutum halitta irin nashi, babu wanda bai da zafi. Kowa na da kalan zafin da yake da shi. Don ya yi zafi akan yadda za a tafiyar da al'amari, ina ganin ba laifi ba ne ba. Ai in kana son ci gaba, abin da ka tasa a gaba a ci nasararsa shine za ka yi zafi, ka ce ga yadda ake so, ga yi shi, a yi shi yadda ya kamata. Ba wai ka tsaya ka saki a yi ta wasa da al'amarin ba kamar yadda aka yi ta yi a gwamnatin tarayyan ba.
To amma ya za ka fasalta mana yadda al'ummar jihar Gombe za su yi zaɓen 2023 kamar yadda kake hange? Watakila shinkafa da waken ne a gwamna, wa za a iya hasashen wa zai iya lashewa, watakila sanatoci ga don mutane suna cewa za su yi jam'iyyu ne daban-daban.
To.
Kai ya ka kalli abin nan?
Eh, gaskiya ba wai a jihar Gombe kaɗai ba, a kusan ko ina hakan zai iya faruwa.
Don watakila saƙon zai
Sakamakon yanzu an gane cewa ba mutum ba jam'iyya yake ba, mutum ne ma ake yi.
Eh, mutum
So wanda ya kamata dama a siyasance a yi hakan, a yi mutum. Shi ɗan takarar namu na gwamna, alhamdulillahi, mu ne Muhammad Jibrin Dan Barde, mun yi aiki da shi a banki, mun san wani irin mutum ne, mun san ƙwazon shi, mun san irin jajircewansa, mun san irin ɗabi'unsa. Mutum ne mai son da sai an yi abin da ya dace. Sai an yi abin da ya dace, ko yaya ne ne, in dai abin da ya cancanta ne a yi shi, a yi shi. In kai aiki ƙarƙashin Ɗan Barde, babu inda ba za ka je kai aiki ba.
Saboda ka samu discipline.
Saboda ka samu discipline, ka samu gogewa, ka iya kuma aikin.
To amma ana maganar dai shugabanci na son sassauci, tunda wannan fa wasu na ga bai ma riga fa ya hau kujerar ba kenan, amma ya kamata a riƙa zuzzuba ruwa.
To ai aji Umar, ba wai abin nan ba ne ba. Shi mulki gwanda a san katin farko Da ka yi wa mutane abin nan dodorido, sai ka hau tukuna gane.
To.
To yanzu irin wanda yake saman da ya dodorido, sadda ya hau tukuna aka gane kalansa, me amfanin wannan? Wanda wannan an san shi, mutum ne mai tsanani akan a yi abin da ya dace. To duk wanda in ya hau ma zai tabbatar da an yi due process, an bi komai abin da ya dace, an yi shi akan ka'ida.
To amma shi saboda Allah, Inuwa Yahaya za a ce mutum ne mai zafi koko in kuma batun walwala ne, dama ai kowa ya san shi ba mai walwala ba ne, ba mutum ne mai kyauta da har za a ce in ya hau gwamna wani abu zai canza ba. Sannan kuma za a ce akwai wani zafi da yake da shi wanda ya canza.
Ai ka kira cabinet ɗinsa ka tambaye su, za su gaya maka. Babu wanda yake ragawa, zagi uwa da uba duka yana musu. Cabinet ɗinsa.
Shi gwamna Inuwa?
Shi gwamna Inuwa Yahaya. Babu wanda yake gani da idon mutunci. In ta zo aiki, kawai kowa kawai in ya tashi zai zazzage kowa. Duk ka tambayi da dan Gombe, duk wanda ke kusa da shi ka tambaye shi, zai gaya maka. Mu mun sani ai, mu mun san muna daga mutanen da suka san shi.
To ina ta batun takarar shi a jagora da za a ce Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo na sanata?
Na sanata. Sanatan mu na gobe ba, insha Allah.
Babban karawa da shi sanatan da ke kai, wato sanata Alkali.
To ni dai kullum abin da nake gaya mutane, ku duba gogewa da jajircewa da sanin ya kamata. Ba wai hakanan kawai ake yi ba. Siyasa ta wuce yanzu a zo a zauna kawai a ce an yi mutum kawai ba. A duba jajircewansa da gogewansa. Shin lokacin da Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo yake kan kujeran gwamna, me ya yi a jihar Gombe? Shin kuma yanzu in ya je sanata, me zai ƙara kawo wa jihar Gombe, especially Gombe ta Arewa?
Eh, to ai sai ka bamu labari, shin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba? Domin a wancan zaɓen an ga yadda har taki ake cewa sama da shi, kuma ta zo ta tabbata. Yanzu ma kuma suna ganin cewa still za a sake yin sama da da tsohon.
Bai yiwa. Yanzu insha Allah mu za mu yi sama da shi din.
To.
In mun kai shi saman ma, za mu sako shi ta kane, dukansu za mu sako su ta kane domin ba su sake motsi ba.
To amma dai ina gaskiyar rashin jituwa da ake magana na kan 'ya'yan jam'iyyar PDP daga jagororin har zuwa 'yan takara da sauransu, ko ka san wani abu a ciki? Saboda na tabbata 'yan Gombe da yawa a jiha dai ba mu ma da taho na.
Tarayya ko a jiha? To ai ka san shi, kamar yadda ka tambaye ni farko, fitan Jamilu, ka san a cikin jagororin akwai daman yaran Jamilu, tunda akwai structure ne aka kawo wannan, kawo wannan, kawo wannan, kawo, aka hada aka yi PDP a structure nata. To a fitan nasan dole akwai 'ya'yan san a ciki. A cikin 'ya'yan nasan akwai wanda ba su bi shi ba, akwai wanda kuma suna nan, akwai wanda za su bi shi. To maybe daga nan ne za a yi za ka ga an samu wannan.
Amma an tabbatar akwai waɗanda ba su bi shi ba?
Akwai mana, da yawan su ma. Ai kafin a kawo wannan, kafin wannan lokacin, akwai jama'ansa da suka yi tattaki suka zo har Abuja. Suka zo suka same shi, suka ce mai, to mu ba ma son abin nan ɗinka, transportation ɗinka, ba ma son feeding ɗinka, ba ma son accommodation ɗinka, don daban shi ya saba musu. Suka ce sun zo ne su gaya mai gaskiya. Suka zo suka zauna suka gaya mai gaskiya, ba za mu yadda mu yi jam'i mu yi adawa na wani shekara 4n ba. Ka zo a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe a zo a cinwa abin da ake nema. Ya ce musu sai ya duba. Suka ce to tun da ka sai ka yi tunani ka ce to mu kuma insha Allah daga nan mu ba za mu bi ka ba. In ka yi shawara ka zo ka same mu, muna nan a cikin tafiyanmu na PDP. In kuma ka ƙi yin shawaran, ka canza sheka, ka tafi, mu muna nan. Akwai su. Kuma shi Jamilu ya yi wauta. Ba yaro ba ne ba. Ya kamata a ce ya yi tunani da hankalinsa.
Wanda ya bar gurin da ba gwamnati ya koma wajen da ke da gwamnati, za a iya cewa ya yi wauta?
Me aka da ina yake?
Eh, a nan ɗin yake, amma idan ya koma wai abin da
Me ya baro da shi da can ya dawo nan ɗin?
Eh, watakila saboda takara ne.
Saboda takara ya dawo da shi? Ko kuma
A watakila saboda takara ya tafi PDP, kuma tunda bai samu ba, kaga ya dawo gida.
Ai ita siyasa, kada ka kasance ɗan tsalle-tsalle sosai, ka yi abin da ya dace. Su wanda suke cikin jam'iyyar APC a jihan, me suka ci ballantana har za su ba wani, su janyo wani su bashi? Ba abin da suka samu, ba abin da suka mora. Menene su za ka zo ka bi su, kai ka koma, me za su tsinana maka?
A watakila zai iya samun minista mana daga jihar Gombe.
Minista?
Ya to akwai wani dan siyasa in ka ɗauke shi Inuwa Yahaya, shi gwamna ɗin wanda ya kai shi Sardauna.
To ai yanzu rikici ake gida biyu a Gombe, baka sani ba, APC ma gida biyu take.
Ta ya gidan waye?
Akwai Alhaji Karami, chief of staff.
Akwai gidan wannan Sanata Sa'idu Alkali. In kana gidan Sa'idu Alkali, ko kallon dan gidan abin nan chief of staff ba ka yi. Sun riga sun raba.
A APC?
A APC.
To, ni
Ba sa jituwa, ba sa zama waje ɗaya, ba sa fuskan abin nan, saboda shi Sa'idu yana ganin cewa future ɗinsa ne, in Inuwa ya gama zai bashi takarar gwamna.
Gwamna, eh.
Shi kuma zai je sanata. Sai gashi shi kuma sai yanzu ya ga cewa chief of staff shi ma yana da ambition na wannan. Da wall yake kallo. Shi ne makasudin haddasa rikicin wall da Goje, shi Sa'idu Alkali. Saboda yana so a datse shi.
Amma kuma ana cewa kuma shine silar sasantawarsu.
To ai in ma shi ne silar, mu dai ba mu sani ba. Sakamakon maybe ya ga cewa ashe ba ma shi wall ɗin ne ke da matsala ga da shi ba. Ga wanda ke da matsala shine chief of staff. Wanda shi yana ganin cewa in Tinubu ya ci, shi automatic ticket ne, zai samu minista. In ya samu minista kuma, next tenure ana tunanin yana tunanin zai samu shi yasa suka raba.
gwamna,
So kaga mu a koda yaushe mu namu gidan ya fi zama a waje ɗaya da su a kansu, saboda su suna tare ne amma kuma suna caccakan junansu. In ka doki Sa'idu Alkali, zaka zai ce maka shi bai ma fatan Tinubun ya ci.
Gaba ɗaya ma.
To in ya ci, saboda za a daga wani. To shi kuma an yi discrediting ne shi.
So yake ya gama Sanatansa kuma ya dawo ya
Ya yi gwamna. So kaga mu alhamdulillah, su ci gaba da abin nan ɗinsu, mu kuma insha Allah cikin ruwan sanyi za mu ɗauki kujeranmu.
An ce ofishin ɗan takaranku na jam'iyyar PDP ya kama da wuta.
An ƙona shi dai.
To an kona, to.
An ƙona shi.
To me ya faru?
Wa ka taɓa wani gobara take tashi ana sai da shayi ne ko ana abin nan?
A wai yadda labari ya zo nake gaya maka.
Wato ni kaga wannan abun ko ina son yi kira da gwamnatin tarayya, ba ma ta jiha ba tukunna. Kwanaki lokacin da aka kai wa mai dan takararmu Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, aka kai mai hari a Maiduguri, an zauna security meeting, Monguno ya yi magana a kai, ya tsawatar, ya ce duk abin da ya faru a jiha a rikicin siyasa ko wani abu ya faru, gwamna za a kama a kai. IG ma ya fito ya yi magana a kai. To ya kamata a ce su jaddada wannan maganan, su tabbatar da ta zaunu, an ɗauki matakai masu tsauri a kai. Don billahi lazi akwai gwamnonin da su in garinsu zai ƙare, gwandai a kashe kowa su su dawo mulki. Gombe na daga ciki.
To a yanzu haka?
A yanzu haka. In ka ji maganan da bayanan da ya yi da ya je abin nan Balanga, ka san cewa ba wai yana yi ne da muna mai kallon mutumi ne mai dattako. Ashe.
Waɗanne kalamai ya yi wanda kake jin cewa ba su dace ba? Don mun ji irin kalaman da shi shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano ya taɓa yi.
Kano ya yi.
To amma ba za a iya kwatantawa da irin
Ya ba za a iya kwatantawa ba, amma a matsayinka a kullum abin da nake nufi, shi dan abin nan ne, shi gwamna ne.
Na kowa
Shi kuma na kowa ne. Shi kuma wancan na jam'iyya ne, shugaban
Oh, to na
jam'iyya ne.
Suna da bambanci.
Akwai bambanci. Bai kamata yana nuna yana ambatan sunayen 'yan takara yana cewa babu wanda isa kowaye kowaye a cikinsu ba. Bai kamata ba. Siyasa ake yi, siyasa ba gaba ba ne ba. Siyasa ana yin siyasa ne ka yi abin da gobe ko a waje aka ganka za a shi maka albarka. Shine siyasa. Duk wannan hayaniyan da ake yi a siyasa, duka mu yan uwan juna ne. Dukanmu musulmai ne, dukanmu 'yan arewa ne, dukanmu 'yan jiha ɗaya ne. Yau in ka sa aka kashe wani sanadiyan kai ka samu kujera, jinin mutum ɗaya ka kasalwantar, Kai ka san hukuncinka da Ubangiji. To mutane sukan manta, sukan ɗauki duniyansu ɗora wa zuciyansu, in ma jihar za ta ƙare ta ƙare, su dai akan mulki.
Amma me yasa ake ɗora wa gwamnoni irin waɗannan laifuka bayan kuma an sani akwai 'yan daba na siyasa, 'yan bangar siyasa da ke kai tarzoma da tashin hankali irin wannan? In aka ga ofishin wane ya kama da wuta ko an kai wa wani ɗan takara hari, sai a ce ai sa su aka yi. Me yasa ake irin wannan?
Waye ce Waye commander in chief na state din?
Eh, to ai in aka ce ɓata gari wasu yi aika aika kuma sai a ce laifi na ga dai kamar yanda ka faɗa, a Borno Zulum ya fito ya nemi ahuwar Atiku Abubakar a bisa harin da aka kai masa, amma bayan wannan zaman kenan da suka yi nan ma ba wai ya ɗauki alhakin ba ne.
Waye commander in chief? Waye commander in chief na state? Da suka yi. Amma ka san cewa yaran da aka kama sun yi confess, sun ce a 5,000 5,000 aka ba su su yi wannan?
Eh, amma ba gwamna ya ba su ba.
A to, in ma ba gwamna ba, cikin cabinet din gwamna kuma da instruction din waye a jihar ka ne? Yanzu a gidanka ne, ka je a gidanka ka tadda ana hayaniya, ko kana da mata uku ko huɗu, ka je ka tadda ana hayaniya, za ka koma gefe ka zauna ne?
Eh, za ka bincika.
Za ka bincika, za ka zaunar da su ka sasanta su kai abin nan. Ko kuma in ka je gidanka, ka je ka tadda dan makwabcinka da ɗanka ana dambatuwa a cikin gida, za ka kama ɗan makwabcinka ne kai ta duka?
Sai ka bincika.
Rabawa za ka yi ka sasanta su, me ya faru ko abin nan. Musulunci yadda ya koyar kenan. Amma in ka ce a ƙa'ida in ɗan takara zai zo campaign, kai gwamna kai kake da wuƙa da nama da za ka ba shi matakan tsaro su kare shi har ya gama abin da yake yi.
Na bashi tsaro. har ya gama Duk da cewa ɗan adawa ne.
To ai matakan tsaron na waye ne?
Na gwamnati ne.
Na gwamnati ne, ba nashi ne shi kadai ba. Kuma an yi su ne domin su kare hakkin ɗan adam. Me yasa shi abin da ya kamata su yi kenan, amma ba sa yi.
To akwai yiwuwar a riƙa samun irin ramakon gayya kenan kake gani idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ko kuwa?
Mu Alhamdulillahi, muna da shugabanni da kullum suke nuna mana mu kiyayi fada siyasa da gaba.
Me zai iya? A jam'iyyar PDP.
A jam'iyyar PDP, mu daina yin siyasa da gaba, mu daina yin siyasa da dabanci, mu daina yin siyasa da shaye-shaye, mu daina yin siyasa na rashin hankali. Kullum ana wayarwa da mutane kai a yi siyasa yadda muka je muka arota. Ai arota muka yi ko?
Eh, ƙwarai.
To mu yi ƙoƙari mu yi koyi da itan, mu yi siyasan a cikin lamin lafiya, a gama har a ci ma a lokacin a rungumi juna, a sha hannu, a yi murna. Ka duba abin da ya faru a Kenya.
Haka ne.
Ka taɓa tunanin haka? An yin kuma an buga ɗan takarar shugaban ƙasa da shugaban ƙasan ya tsaida bai ci ba, ya faɗi. Wanda bai abin nan ba ya cin, kuma ya tara su gabaki ɗaya ya ce musu cin nan da ya ba ci ne ya ci ba, dukansu ne suka ci.
Ruto. Haka ne.
A zo a haɗu a tafi a gina gari, a gina ƙasa. Abin da ya kamata mu rinka yi kenan. Ba wai don kana opposition ba ka zama abin nan ba, ka zama wani dodo kawai a neman ka a kashe ka ake.
Wanda yake da iko a yankinsa ya zama.
Ba haka ake yin siyasa ba.
Na'am.
Ya kamata mu rinka koyi, mu rinka sanin menene ya kamata mu rinka yi, menene ya cancanta mu yi.
Haka ne. To bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba wasu bangarori da har suka shafi wato gwamnati a ta tsakiya yayin da ake ci gaba da waɗannan yaƙin neman zaɓe. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa tare da matashin ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Gombe, wato Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda kuma muke tattaunawa akan irin yanayi da kuma jam'iyya ko ɗan takarar da ya dace a zaɓa a shekarar ta wato 2023 da ke tafe. To yanzu lokaci ne da za mu numfasa mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci na kuma rabin lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne daga jihar Gombe kuma jigo a jam'iyyar PDP, a wanda muke tattaunawa da shi a cikin wannan maudu'i namu na yau. Honorable Mako, barkamu da dawa.
Yawa, barka da yau jama'a.
To mu dawo wato siyasar tarayya ɗin ta Najeriya baki ɗaya. Har yanzu dai ka yi ta mun yi ta tattaunawa akan rigimar cikin gida na jam'iyyar APC, musamman wadda Wike, gwamnan Rivers, yake jagoranta. Kana da wani sabon tunani akan wannan rigima za ta iya kawo ƙarshe, ko kai a ra'ayinka ka sallama cewa fa wannan sai an haɗu a akwatin?
A to, ka san ita siyasa kamar shi yadda take tafiya. Shi Wike, a yadda muka fuskanci yanayin zaɓen bana, baɗi mai zuwa kai, alhamdulillahi, ba wai ta ballot paper ne ba da za a je a yi ta dangwalawa ba. Ta na'ura ce.
Akwai BVAS, eh.
Ta na'ura ce, abinda ka dangwala shi za a samu. Kuma ba za a ɗauki mutum ɗaya a je ajiye mai akwatin ba ta dangwala ba, ba ta karɓa ba. So akwai wannan. To daɗin abun kenan inda muke jin daɗi. Shi Wike, na ji shi ran da ya flagging off yana a coci da yake da ya je yana magana ranar Lahadi, yana ta maganan cewa mutane suna nan suna ihu, an ce an yi Muslim Muslim ticket, ana ta faɗa, amma an manta an je an ɗauko ɗan takara kuma daga arewa kuma. To me yasa ba su yi faɗa da shi ba? Kullum abin da nake tambayan 'yan Najeriya ko kuma wanda suke ganin Wike yana yin daidai a faɗan shi, especially a cikin mu 'yan jam'iyyar PDP, akwai wanda suke ganin cewa eh, daidai yake yi, sakamakon yakan ba su abin da suke so. So kullum abin da ke faɗa, shin ku tambaye shi yau in shi ne aka ɗauka da matsayin mataimakin shugaban ƙasa, zai yi faɗan? Kullum tambayan da nake, har yanzu sun kasa bani ansa. In shi aka ɗauka da mataimakin shugaban ƙasa, zai zo yana faɗa? Yana
Ai dama ana ganin cewa shi ya fi cancanta, ba ma shi kaɗai ba, manyan 'yan siyasa da yawa suna ga shi ya fi cancanta a ɗauka, amma tunda ba a ɗauke shi ba dole.
Ba zancen cancanta a gare shi.
To me yasa ka faɗi haka?
Duk siyasa tana son sirri. Siyasa tana son nutsuwa. Siyasa tana son aiki da hankali da ƙwaƙwalwa.
Siyasa na son nazari da zurfin tunani. Siyasa ba hayaniya ba ne ba.
To ai hayaniyar ce, rashin zafin ɗaukarsa ɗin ma za ta iya haddasa wannan hayaniyar.
Shi yasa bai cancanta ba.
Kuma sannan yana zargin Atiku Abubakar ya yi ta maimaita cewa saboda cancanta ya ɗauko gwamnan Delta, saboda cancanta ya ɗauko, sai yana ganin to in dai har za a ce haka kenan, shi kuma sako ake gaya wa duniya cewa Kamar yadda kake
Bai cancanta ba. Eh, haka ne, ba wai ba haka ba ne ba, haka ne.
To a dole ya riƙa rura wannan wutar rigima.
To in ya rura ma dai, mu ga Allah muke nema, ba ga Wike ba ko?
Eh to.
Wike bai isa ya hana abin da Allah ya rubuta ba.
Haka kuke cewa ku yan PDP, amma ku kalli wannan yanki na farko, ƙungiyar IPOB ana zargin suna kai farmaki kan ofisoshin INEC a wannan yanki.
Ba wai haka ba ne ba. Haka ne.
Sannan ga Peter Obi ya fito, ga kuma shi rigimar Wike. Duka waɗannan matsaloli ne fa da za su cinye ƙuri'un PDP, amma kullum sai ku ce ai in Allah
Ba ƙuri'un PDP kaɗai za su cinye ba.
To.
Kuma in za su ci, za su ci iya wanda za su ci ne. Ai ba a taɓa samun cewa an yi zaɓe an yi 100% PDP a South ba.
To.
Ko an taɓa?
Eh to
Akwai APGA.
Mafi rinjaye dai
Akwai APGA, akwai PDP, akwai ita fatin APC. Gwamnoni nawa suke yanzu APC a nan?
A wani yanki?
A yankin kudu maso gabas.
Biyar ne na Inyamurai, na Ibo.
To yan APC nawa ne?
Eh, ɗaya ne.
A APC mutum biyu ne ko?
A ba ɗaya ba.
Enugu da, ok, sai Akwa Ibom.
South South, Wancan Ne, eh.
South South. Akwai da. To in ka duba ko nan su kansu ba su da assurance cewa za su iya ba za su ba da ƙuri'un ba, abinda za su ke so ba. Ita zaɓe yadda ta zo bana da baɗi mai zuwa, insha Allah, yadda muke fatan, yadda INEC chairman ya bayyana, ya tabbatar, ya samu kuma shi kansa Buhari ya tabbatar da za a yi siyasan, za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba da wannan BVAS ɗin. Alhamdulillahi, a je filin dagan, a je a dangwala.
To PDP za ta yi nasara.
Kullum abin da muke dai gani cewa za a je sashi na biyu ga zaɓen nan. Za a iya zuwa zagaye na biyu. Abin da muke gani kenan. In ka ce haka, shi ma Kwankwaso na nan.
A arewa.
A arewa. Amma kowa na da nashi mutanen, kuma yana da yaƙinin wanda ya cancanta su zaɓa, wanda ya kamata ya kawo musu ɗauki a ƙasar nan. Kowa na da shi.
Idan an ce za a iya hasashen tafiya zagaye na biyu, dole kuma sai an kulla ƙawance da wasu jam'iyyu.
Akwai su da yawa, za su zo su haɗe.
Akwai wanda kake jin kamar Obi zai iya haɗewa da PDP idan bai samu nasara ba, ko kuma Rabiu Kwankwaso kana jin zai iya haɗe?
A guje ma zai haɗe. Dukkansu za su zo su haɗu, saboda sun san wancan ɗan takarar ba abun tallatawa ba ne ba, sun sani.
To kuna ta amfani da wato wasu yanayi da shi ɗan takarar, kila salansa ne haka, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ko zuwansa Ingila, na ga kamar maganganun da yan PDP suka riƙa yi.
Asiwaju,
Me illa idan mutum ya zo da salo irin nasa, ko da ya saba da sauran mutane? Menene abin da za a yi ta?
To ai Ba wai salo ba ne ba.
To.
Rashin fahimta ne, rashin kuma gogewa ne da rashin sani.
Rashin mutum ya yi gwamna shekara 8.
Gwamna kai, gwamna nawa muka yi shekara 8 wanda ba za su iya kawo kujeransu ba, kuma in ka ba su?
Eh, amma ba a cewa gogewa, sai dai watakila gazawa.
To gogewan, har da gogewan da gazawan. Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Lokacin da ya gwamna, shekarunsa nawa?
50 ne ko da wani abu, sadda bai kai 60 ba ya zama gwamna.
Yanzu shekaransa nawa?
70 yake ma cici.
70 yake, ya ce.
To ai mu abin da yake
Ai ko mahaukaci ko makaho ya taba shi.
Eh, to ai abin da muke amfani da shi, eh.
Ko makaho ya taba shi ya san Tinubu ana maganan 90 ne.
Kana nufin ya girmi Atiku kenan?
A nesa ba kusa. Ai Atiku ne kaɗai wanda bai rage shekarunsa ba a siyasance, in ka sani ga abin nan, saboda shi mutum ne wanda tun farko ka shiga tsarin sa uniform.
Dole kana tafiya da shekarunka, in ka canza ma za su nuna.
Za su gane saboda ka karkatare waɗansu.
Yawwa, to dole kaga ko haka ya taho, haka ya tafi. Bai yiwuwa a ce wai ka kalli Atiku, ka kalli Tinubu, wai ka ce wai Atiku ya girmi Tinubu.
To amma kai meye ka ga illa akan ba da waɗansu dama ga cikin tawagar da ka tafi da su a maka tambaya su amsa?
To Farko tukuna farko tukuna Menene Chatham House din?
Me illar ko gazawar?
Menene ake zuwa a yi?
Eh, Ai, yayi jawabin.
Su waye ake zuwa a gana da su? Suwa ake zuwa a gana da su?
Ya yi jawabi ya gana.
Kana zuwa wajen ne kai ba da ba gwamna ba, ba mataimakin shugaban ƙasa ba, ba mataimakin gwamna ba, ba ɗan majalisan tarayya ba, ba senate president ba, ba speaker ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa ake so a je a ji bayanansa, ya fayyace wa duniya, ya gaya musu manufofinsa da ƙwarewansa da yadda zai iya shi da kansa zai iya taka rawar gani wajen ƙaddamar da ayyuka ko kuma A ƙasarsa, ko kuma inda kwai matsala ya za a yi, za a tambaye shi ya zai yi ya yi abin nan ya kawo ƙarshen wannan abun, ya fito ya kawo waɗansu sabon salon manufofi yadda saɓanin wancan gwamnati, yadda yake ganin cewa za a samu abin nan ɗin.
A ƙasarsa. shawo Duk bai faɗi ba.
Ina ya faɗa? Cewa ya yi delegating El Rufai, ya yi delegating ɗin wani, wai har da women leader ya delegating wai a tambaye ta harkan health issue.
Watakila nan ta karanta.
To in ma nan ta karanta, shi ashe bai da goge wanda zai sani yau in bata nan fa, yau in babu El Rufa'in fa, yau in babu wannan, shi ba zai iya tsayawa ya yi tunani ya ga menene ya cancanta a yi ya sa a yi ba, sai ya jira sun dawo ko kuma ya ji ya kira su a inda suke.
Wasu dai na 'yan APC sun nuna cewa su ba su ga wata illa ba dan an ce ya ba da dama wani ya amsa tambaya a madadinsa. Ai ko ministoci da zai zo ya nada su yi aiki ko ba mamaki ita woman leader da kake magana ya bata ministan lafiya, saboda ba abu ne da
Ai ba ta da gogewa, ba fallinta ba ne ba, kuma ba ta da gogewa, sai dai in za a ba da ministan lafiya wanda in ka je asibiti a kira, maimakon ka je ka ga gynecologist sai ka je a tura ka ka je ka ga abin nan wani pharmacy ko dentist.
Okay, to.
Kana za a yi maka operation sai a je a tura ka dentist, dentist ne zai barka ka. Sai dai in haka za a rinka yi.
To mu dawo kan maganar shi kansa Atiku Abubakar ko Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma an ce ya i'ina a kan a wannan yayin gabatar da akwai dai wani bidiyo, ban sani ba ko ka gan shi, yana yawo shi ma, wanda ya zo ya yi ta i'ina, ya kasa karanta waɗansu rubutu da yake ɗauke da su, har sai da yi ta cewa do Allah a ɗan gafarce ni, a ɗan gafarce ni, yana cewa a saurari.
To ai ka san babu abin da media ba ta iya yi. Kai kana cikin media.
To an ce dai
Yanzu haka gunki ma akan sa shi ya yi magana.
To.
Hoto wannan in akwai inda zaka shiga, especially yan Snapchat ɗin nan, akwai hoto inda zaka shiga zaka sa hoto ya ci gaba ya yi magana. Yau in ka san Atiku Abubakar ba mutum ne wanda zaka ce wai yau ko ya gaza Wajen jawabi a idon mutane ba.
wajen jawabi.
Ba yau ya fara ba, ba jiya ya fara ba, ba shekaran jiya ya fara ba. Atiku Abubakar na neman takarar shugaban kasa tun 2003.
Eh, wannan na shida yake ne.
Tun 2003, ina Asiwaju yake a lokacin? Eh, 1993 ya nema tare da Abiola. An yi haka?
An yi ƙarai.
Ina a wannan yake?
To ai bai tsallaka firamare din ba.
A'a, amma ina yake? Wanda ya yi zamani da iyayensa, ubannin gidansa, wanda ya yi zamani da su, su kansu sun tabbatar da jajirtacce ne, ɗan siyasa ne, yana daga cikin mutanen da suka sa wa kafan zuƙa sai gwamnatin soja ta bawa farar hula mulki a ƙasar nan.
Yana daga ciki.
To amma wasu na ganin cewa to ko da yake bana so in yi maka wannan tambayar, bari mu sassauta.
Imin tambaya, ina daidai da in ansa kowace irin tambaya ce.
Kada tambayar ta yi tsauri da yawa, amma dai mu sake kallon wani ɓangare na shi mu ɗau ra'ayin da mutane suke faɗa na cewa tarihi ne ake ganin zai iya maimaita kansa, yadda Abiola da Kingibe suka samu nasara tun na kayi maganar 1993.
Suka tau Da uku.
Yanzu ma tarihi zai maimaita kansa, Bayarabe ya sake ɗauko Kanuri daga yankin a Borno ko arewa maso gabas.
To zai yi wuya tarihi ya sake maimaita kansa saboda in zai yi wuya, eh, saboda in ka duba a 1993 wayewar siyasan da waɗanda suke cikin siyasan da decision ɗin makers na siyasan da masu faɗa a jiya siyasan ba iri ɗaya ba ne ba.
Zai yiwu kace ko zai wuya? Oh, zai yi wuya to. Ba iri ɗaya ba ne.
Shekara ta
30 da suka wuce.
Da shekara 30 da wani abu da suka wuce ba ka haɗa ta da yanzu. Ko ɗan da aka haifa a wancan lokacin yanzu ya girma har da mata.
Har da 'ya'ya ma.
To ka gani, ballanta naka ce me ya bana bai yiwuwa.
Me bambancin da da aka ci zaɓen ba za a ci yanzu ba? Don na ga ko da yake su Yakubu Dogara daga ƙarshe su sun yadda za su shi da waɗansu da ke bayansa sun yadda za su zaɓi Atiku Abubakar ɗan takararku, shi kuma Lawal Babachir ya tafi akan zai zaɓi APA, yawa, wannan Peter Obi.
Labour Party.
To wannan za a iya cewa kamar ta goma shine PDP ta samu wanda zai iya kawo cikas ga wannan hasashen da ake na cewa tarihin ba zai maimaita kansa ba.
Ai tun daga farko, tun kafin su dawo, in ka duba yanayin hasashen tafiyan siyasan, mu kullum muna nuna wa mutane ba wai in kun ce a yi yankin kudu maso gabas, a kudu maso yamma,
Gabas. Yamma to, inda shi Asiwaju ya fito.
E, Asiwaju ya fito. In kuna ta agitating a yi wajen, a yi wajen, mu ma arewa maso gabas yanki ne mai zaman kanta. Tun zamanin su Tafawa Balewa mun sake riƙe ƙasar nan?
Eh, arewa ta gabas.
Eh, mun sake riƙe ƙasa.
Ba a sake ba.
Shin mu ma ba ma so ne? Mu ma muna da buƙata a ba mu a ga iyawanmu, a ga jajircewarmu, a ga abin nan ɗinmu, tun da an san su Tafawa Balewa sun yi abin da ya kamata. Me yasa mu ma ba za a ba mu abin nan ba?
Ai akwai waɗanda su ma ba su yin ba.
Su waye?
Akwai yankin arewa ta tsakiya.
Arewa ta tsakiya sun yi su ba.
Oh, su sun yi mulkin soja na mulkin soja ne.
Sun yi.
To akwai kudu maso gabas, su ne ina jin wanda kuma su ɗin ma akwai Zik da ake cewa ya
Sun yi. Kudu maso gabas. Kudu maso gabas Zik yayi. Kuma apart from that, apart from Zik din, su problem din su isu isu ma ba so kansu ba, ballantana su so ƙasa. Alamu duk sun nuna. Yanzu ka duba ƙone-ƙonen da ake yi na ofisoshin INEC da ake yi, duka a yankin ake yi.
INEC, eh.
Menene suke nuna a duniya? Suna nuna a duniya cewa su ba ruwansu da siyasa, ba su damu da siyasa ba. To kuma a ce an ɗauki shugaban ƙasa an ba su, to ta ya za a kalli abin? Ya za a yi bai iya natsar da yankinsa ba ma, ballantana ya zo ya yi wa ƙasa?
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar da man fetur musamman a yankin da ka fito.
Na'am.
Ka yaba da wannan ƙoƙari?
Ya yi iya ƙoƙari kuma mun gode mai, duk da dai ba yau aka fara ba dama.
To.
Abu ne wanda yake da tsawon tarihi, ba wai lokacin Abacha.
Tun lokacin Abacha.
Ya yi ƙoƙari, ya yi yunƙurin wannan da nan da na Maiduguri duka. An samar da akwai wannan daman harkan man. To amma kullum abin da muke tunani kuma abin da muke kallo a ciki, mu yanki ne wanda ba ruwa muke da shi ba. Yadda za a yi safaran man fetur ɗin ma shi ma wani aiki ne. Abu biyu ne: ko a gina refinery a wajen, ko kuma a sake haɗa bututu Da zai ja man ya sake dawo da shi Kaduna, daga Kaduna mai da shi Warri, a fita da shi. Kaga babban aiki. Shi yasa kullum nake nuna wa mutanenmu na arewa, akwai ayyuka in ba dan arewa babu wanda zai muku. Akwai ayyuka da Buhari ya fara da suka daƙile su mutane.
Ban gane ba. Ayyukan da ya fara.
Akwai ayyukan ci gaban arewan da aka fara da suka daƙule. Mun sani.
Ai dambu ne in yayi yawa watakila kamar abin da Bahaushe ke cewa
Babu zancen dambu. Amma su sun yi wa da kansu da sun sa nasu mai, ai har ya ji har yana zuba. Mu kuma an daƙile mu. Ka duba Baro. An biya kuɗin, an yi abin nan ɗin, an je an yi commissioning, an yi komai, saboda suna da shi a Lagos. Ba za su taɓa yadda da na arewa ya tashi ba, saboda in sun yi arewa, arewa ne dama mafi yawan mutane da inyamurai masu shigo da kaya ta ruwa, to za su dawo nan kusa da su, za su ringa fita da shi.
Yanzu ana zaton idan Atiku ya zo shi zai yi wannan?
Da yaddan bi izinin lahi ta'ala zai yi. Wutan Mambila za a yi.
Shi ma an
Man nan za a yi processing ɗinsa. Bayan wannan akwai abubuwa da dama na ci gaban arewa wanda mai girma ɗan takararmu Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa, ya kuma abin nan ko a jihata na Gombe, Daɗin Kowa Dam, ya yi maganansa, za a bunƙasa shi, za a samar da noman rani, za a tabbatar da yana aikin da abin da ya kamata, kuma zai rinka samar da wutan lantarki.
Wanda a ƙarƙashin Haka ya ce, amma ba alkawari ba ne mu a Najeriya.
Zai aiwatar saboda yankinsa ne, kuma ya san amfaninsa. Ya san amfaninsa kuma zai aiwatar.
Wasu na ganin cewa duk da dai 'yan mintoci ne kaɗan suka rage mana, shi wannan Alhaji Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8, amma wasu na ta magana ba a ga abin da ya ba. In kun tashi bayanai sai ku ce yana da kamfanoni, ya ɗauki ma'aikata, kuma kamfanonin nan nasa ne, ma'aikatan nan nasa ne. Har ma na ji yana magana zai sassauta harkar ilimi a Najeriya, sai wani ɗan adawa ke tambayarsa cewa to ya fara sassauta wato Na makarantarsa.
Na makarantansa. To ai in kai comparing makarantansa da ka fita wajen ka je ka yi, wanne tafi sauƙi? American University ne.
Ya, amma ba iri ɗaya ba ne da zuwa can Amurka.
Me bambancin su?
Ba wani bambanci.
Ba bambanci. Result ɗin da za a baka nan shi za a baka can.
To kuma Turawan ma suna
Turawan kuma su ne. Me bambancinsa? Akwai baƙaƙen, akwai Turawan, kaga an samu ayyuka. Kuma shi da yake maganan cewa, ku da ke maganan cewa, ko in ce su da suke maganan cewa ya yi mataimakin shugaban ƙasa.
Eh, yau ba ni na ce ba.
Mataimakin shugaban ƙasa. Yau ina ɗauke ka mataimaki, je ka na yi ka ne na farko, sai na ga dama.
Ya, amma ba kamar Atiku ba.
A tsaya mana. Me ya kawo musu fada da Obasanjo? Ai ya yi ƙoƙarin yi veto power ya ƙwace.
A wa'adi na biyu ba?
A wa'adi, tun kafin a ƙarasa wa'adi na farko suka fara rikici.
Eh, haka ne.
Tun kafin a ƙarasa wa'adi na ba. In ana maganan wannan, ya duba, ya karanta, ya duba, ya gani. Atiku Abubakar shi ya setting economic team na ƙasar nan bayan rushewan Arzikin a
jirgin tattalin arziki. To ka ɗauko dogon bayani da watakila ba mu iya kai ƙarshen wannan, amma dai ni abin da nake so watakila ka tabbatar wa masu kallo cikin minti 1, me zai nuna tabbacin cewa shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar in ya ci zai cika alkawuran da ya ɗauka? Saboda matsalar mu a Najeriya, kamar yadda ake cewa, ba alkawarin ba ne, ba dokoki ba ne, babu aiwatar da su ne. Cikin minti 1.
Ka duba ka ga duk kalamansa cewa yake insha Allah za mu biya muku alkawarin da muka ɗauka tsakaninmu da ku da Allah ne za mu muku. Ba cewa yake "I assured you" ba. Cewa yake tsakanin shi da Allah.
Allah, eh.
Duk wanda ya dawwama ga Allah ya ce insha Allahu tsakaninmu da ku, mun san mun ɗauki alkawari tsakaninmu da ku da Allah Ya san cewa abin da yake, ya san kuma zai ƙoƙari ya yi.
Wasu na cewa takarkari da ya yi ta yi har karo na shida, kai ma wanda ka tabbatar a nan in ya hau fa yanzu ba wani abu zai yi ba face ya mai da kudadensa.
Atiku ba zancen kuɗi ne gabansa ba. Zan iya rantsuwa Atiku ba zancen kuɗi ne a gabansa ba. Atiku in kuɗi ne, alhamdulillahi, ya gode wa Allah, duk ƙaddarorin da yake da shi da dukiyar da yake da shi ta ishe shi. Atiku shi kaɗai ne a cikin shugabannin, shi kaɗai ne yake da mata nawa?
Hudu.
Shi yake da 'ya'ya nawa? Kuma duka 'ya'yansa na Najeriya, kuma da su ake bugawa.
To Aminu Mako, muna godiya ƙwarai da gaske. Watakila za ka sake dawowa nan gaba mu sake duba waɗansu wato abubuwa dai akan shi gwanin naka, wanda kuma da fatan masu kallon mu kun a bibi wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe, kun ga yadda wannan fafatawa ta kasance tare da shi matashin ɗan siyasa Honorable Aminu Muhammad Makko, wanda ban sani ba ko kun gamsu da dalilan da ya shimfiɗa na dacewa ko cancantar zaɓen ita wannan jam'iyya ta PDP a wannan shekara ta 2023 da muke fuskanta. To a madadin shi bakon a daidai wannan gabar, ni Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin, da kuma sauran ma'aikatanmu da suka tsayu har wannan shiri ya tabbata ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a daidai wannan lokaci, muke sallama da ku cewa mu kasance a gobe kamar wannan lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya.